Ya ce, ya faɗi sunan wani ƙauyen Sabon Birni, shi Aminu Boza, mutanen da yake wakilta, memba ne House of Assembly ta jihar Sokoto. Ya ce 'yan bindigan nan sun tafi ƙauyen, sun kashe maza, sun gargaɗi matan ƙauye, sun tara su cikin masallacin garin. Duk macen da a garin nan sai da an kwana da an ka yi zina da ita cikin masallaci. In ke yi shekara 80 sai da an ka yi zina da ke. Ga mace, ga surukarta, matar ɗanta. A kwana da surukarta, a kwana da ita gaban surukarta, kuma cikin masallaci. Yanzu don Allah, kowannen ku nan yana da mata ko masu mata. Don Allah mutum ya ɗauko matarsa mai ɗaurarren aure wadda kan nema ga iyayenta an ka baka, liman ya zo an ka yi addu'a da dattijai ka biya sadaki. Don Allah kana iya ɗauko ta ka zo cikin masallaci ka kwana da ita? Fi sabilillahi. Matarka ce fa, in ka kwana da ita ka yi zina? Ba ka yi zina ba, amma dai babu girmamawa ko? To ina ga wanda ya zo ya yi zina cikin masallaci? Wanda ya zina cikin masallaci me ya yi? Izgili. Waye wa izgili? Allah. Kuma wannan ka cewa musulmin ƙwarai ne. Kafir, kai, ba musulunci ƙwarai, ku kafirai ne. Izgili da addini kafirci ne, wannan izgili ne da addini. Duk wanda ya ɗauko mata ya zo bai ga inda zai kwana su illa cikin masallaci, wannan ya yi izgili da addini. Me ya hukuncin mai izgili da addini? Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce, "In na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimina." Duk mai izgili da addini kafiri ne. Wannan iska zo da mace cikin masallaci ka yi zina da ita, wa ka wulakanta? Mai wula masallacin ka wulakanta, don haka zan kafiri. To waɗannan wai ke cewa wai, ai ba na Bello ba ne. To shi mai addini ya ce ba tare da shi yake ba. Eh? Ka diba wannan. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tashi da nan ka to ka tare hanya. Makin na ga mutane kuma kamar dabbobi. To yau gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maishe mu don ci gaba da karatu kamar yadda an ka saba. Yau muna 16 ko? 16 ga watan Sha'aban. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. Ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai kwaɗaitarwa game da tsakaitawa ga neman arziki da kuma kyautatawa wurin neman arzikin, da kuma abin da ya zo game da zargin kwaɗayi da kuma son dukiya. To, ga dukkan alama mun kai ƙarshen kwaɗaitarwa dangane da tsakaitawa ga neman arziki da kuma kyautatawa wurin nemansa. Yau, insha Allah ta'ala, za mu shiga hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zargi game da kwaɗayin duniya da kuma son dukiya. To, yan an ka ce an zargi kwaɗayin duniya, ba ana nufin wai kakka yi kwaɗayinta gaba ɗaya ba. Dukiya wadda an gare ka, ka tara ka kunna mata wuta, ba a son dukiya, a'a. Ma'ana, kada kwaɗayin ya wuce gona da iri. Kwaɗayin duniya kada a sanan ma da shi har ya zama maka ɗabi'a, wadda in za a siffanta ka, za a siffanta ka a ce kai mutum kake mai kwaɗayi. To shi a kwaɗayin da shari'a ta zarga. Hakan ga kuma kwaɗayi ga tara dukiya, A shari'a ta zargi sun tara dukiya, mai da dukiya amrun azimun. Baka da wani abu wanda adda muhimmanci gare ka kamar dukiyat. Ya zan ko ta wace hanya kana iya tara ta, da hanyar halal da hanyar haram. Hakan ga kuma saboda irin sun dukiyar da an ka kallafa ga zuciyarka, ya zan daidai da haƙƙin Allah abubuwan da ya kamata a yi da dukiyar waɗanda shari'a ta nemi a yi baka iya yi. To kaga wannan shine sun dukiya wanda shari'a ta zarga. Ina fatar kun fahimta. To satin da ya gabata mun tsaya hadisin Abu Darda, yau za mu tashi hadisin Sa'ad ɗan Abi Waqas ko? Yace wa an Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul khairu dhikri al-khafiyu wa khairu rizqi ma yakfi. Rawahu Abu Awana wa Ibn Hibbana fi sahihaihima. To ya ce an karɓi wannan hadisin daga Sa'ad ɗan Abu Waqas, yarda Allah tabbata gare shi. Sa'ad ibn Abi Waqas yana cikin manyan sahabbai. Yana faɗi da bakinsa ya ce duka duka a musulunta ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutum na shidda da ya musulunta. Mutum biyar ɗaya sun karge shi karɓar musulunci duk duniya, shine na shidda. Yana da aulawiyat da yawa, abubuwan da shine farkon wanda ya fara yansu cikin musulunci. A fara harba kibiya saboda Allah, to Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ya fara. Yana da irin su masu yawa. Yana daga cikin mutane 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma albishir da aljanna, yadda Allah tabbata gare su. To wannan babban sahabi, an karɓi wannan hadisin daga wannan babban sahabi Sa'ad ɗan Abi Waqqas, yarda Allah tabbata gare shi. Sa'adu ya ce, kaga inda gaske hake yi, in Allah ya baka da sai ka sa mai Sa'ad. Kaga sunan mutumin kirki ne Sa'ad. An karɓi wannan hadisin daga Sa'adu ɗan Abu Waqqas, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kulna, ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa khairu zikiri, mafi alkhairin zikiri. Me zikiri? Ambaton Allah. Mafi alkhairin ambaton Allah alkhafi, wanda an kai ɓoye, shine mafificin zikiri, wanda an kai ɓoye. Wa khairur rizqi, mafi alkhairin arziki, ma ya kafi, abin da ke isar mutum lalurorinsa. Kada a baka mai yawa wanda ke shagaltar da kai, eh? Sannan kada a baka kuma ɗan kaɗan wanda bai ishe ka lalura ba, sai ka te kana ƙaramin murya inda wasu. To matuƙar dai Allah ya baka abin da ke isar ka, wannan shine mafificin arziki. Yanzu ba kana da shinkafa ba, ka ba da kuɗin cefane gida, ka sau itace, akwai ruwa, akwai manja, akwai tumaturi da sauran duk da abin da ake da buƙata ko? To magana wai sai ka tara cigimi cigimi banki bata taso ba. Gode ma Allah. Yanzu dai baka da matambaya dai ka kai ƙarshen su ko? Mala'ikun nan na cikin gida masu tambayoyi a jima don Allah ya hore ma ka rufe bakin su ga tambaya, duk abin da suka tambaya Allah ya hore ma ka ba su. To yanzu mun rage ma, sai ka dawo ga shagala ga abin da an ka halicce ka saboda shi, shine bautar Allah. Amma in ga hankali, amma yanzu ku diba waɗannan da na ɗauri ɗamarar cewa 2023 sai sun yi takara kowane mataki, don Allah bi sun ka rasa, gode Allah ɗaya sun ka rasa. Ko kuwa ba abin da ba su da illa gode ma Allah. Yau sai ka ji in kai kan mallaki abin da wane ya mallaka, in kai kan riƙa muƙamai wanda wane ya mallaka, me kake nema kuma in ban da gafarar Ubangiji? Ba abin da zaka nema in ba gafarar Ubangiji. Amma shi yanzu har yanzu bai gode ma Allah ba, har yanzu ƙari yake nema. To haka rayuwar ɗan adam take. Allah ka shiryar da mu. In an ka ce a biye ma duniya jama'a, har abada ba a kai ƙarshen ta fa. Har abada ba a kai ƙarshen, shi yasa ba a biye mata. Da zaran Allah ya baka abin lalura, to gode ma Allah ta zuwa ibada. Sannan duk a game duniyar nan a tara ma, ba dai nan ka same ta ba, kuma wallahi nan zaka barin ta.
In kan mutu, iyaka alfarmar da za mu yi ma mu taimu sau farin kyalle. In ka yi kuɗin Abdun Zagi, kun san Abdun Zagi? Sannan shi ya fi kowa kuɗi Sakkwato, Abdun Zagi. To in ka yi kuɗin Abdun Zagi, daidai da shaddawa gaba mu sama mai tsada, farin alawayyo aka sawowa a naɗi ɗaya ka mu jefa cikin rami mu mai da ƙasa mu dawo mu. Kuɗi nan ka same su, nan ka ban mana abinmu, sai su koma ga wani hannu kuma. Ka ɓata lokacinka, me zai taimaka ma ta inda ka tafi? Ibadar da ka yi. Don haka in ya zan bautar kuɗin ka yi, shikenan ka yi biyu babu. Yanzu baka ga kuɗin, baka ga lahirarka, tunda kuɗin sun sake hannu. Matanka matsuwa suka yi, ba a raba gado ba. In an ka raba gado, ta sai ta kama yawo tana dibi cikin unguwa, sai ta ga wanda ya yi mata, ta buga mai waya, don Allah ta taho, zai biya, za ta biya, taho za ta biya mai sadaki ya aure ta. Shikenan, gadon nan da ka tai Dubai ka sawo ko Australia, wani ƙato, kai kana can kwanci cikin kabari cikin ƙasa, wani ƙato zai kama kwanci bisa gare shi. Ashe ƙato ka sawo ma. To inda baka ɓata lokacin ka ta zuwa ibada, bai yi ma amfani ba. In ma tana mafalkinka saboda tare, in tana mafalkinka sai a taho inda muke, mallan don Allah, wallahi mafalkin Alhaji naka, don Allah a yi mai addu'a. Yanzu ko cikin mafalki ba ta son ganin ka, ta samu wani wanda ya fi ka, wai mu yi mata addu'a don Allah ta bar ganin ka cikin mafarki. Duniya ta koma mata sabuwa. Eh, ka gani? A'a. Mahaukacin wani gari hake? Wannan ai ba so ba ne, hauka ce. In kana so sai ka yanke mana karatu. Duk wanda annan gwada maƙiyina, to in kai ɗaya ka so na. To wai abin da ka yi. Wannan ba soyayya ba ce. In ka saki mataki kawai za a ɗaukan maka. To Allah ya shirya da mu. To kun ga wannan hadisin ko? Khairu dhikri al-khafiyyu, mafi alkhairin ambaton Allah shine wanda an kai da ɓoye. Wa khairur rizqi, mafi alkhairin arziki ma ya kafi, abin da ke isar ka. Ba sai ka je ƙaramin murar, da zaran Allah ya baka abin da ke isar ka shikenan, sai ka kai ta ibada. To yanzu abin da an matsalar bil adama, in an ka bashi kuma ƙari yake nema. Yau in baka da kuɗi, kullum addu'ar ka, Allah ka sa in mallaki miliyan, Allah ka sa in zan miloniya. Da miliyan ta taho, abin da ake ƙoƙari su zan miliyan 2. In sun ka zan miliyan 2, yanzu abin da ya ƙoƙari su kai miliyan 5. In sun ka zan 5, abin da ya ƙoƙari su zan 10. To haka ne. Kamar yadda za mu ji cikin hadisai yau insha Allah ta ba abin da ke cika cikin ɗan adam illa turbaya. A turbuɗe ka cikin kabari, turbaya ta cika ma baki. Shi da ke isa ɗan adam. Duk abin da an ka baka, neman ƙari zakana. To da an takaita in dai duniya ce, ba in kana neman ƙari, ta kai neman ƙarin ibada. Da wani raka'a nawa kake yi na ƙiyamun laili? Raka'a 5 kake yi, ka yi huɗu, ka yi shafa'i guda, to yanzu ƙara su zama bakwai, dan nan ka ƙara su zama 11. Kullum kakka yadda baka yi raka'a 11 ba. To irin ƙarin da ake so kenan, amma ba ƙari ga abin duniya ba. Abin duniya ƙazanta ce kawai. Allah ya shiryar da mu. To kun ji wannan hadisin ko? Yace rawahu Abu Awana, Imam Abu Awana ya rawaito shi, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban, fi sahihai, cikin ingantattun littafansu. Sunan ruwaito wannan. Sai dai hadisin ba ingantacce ba ne, hadisi ne da'ifi. Me illar sa? Cikin isnadin sa akwai wani nan, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Labiba. Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Labiba. To shi wannan Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Labiba da'ifi ne gun malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kun ji bai tabbata ba ko? Da ya tabbata, kaga da yana nuna mana mafificin zikiri wanda an kai ɓoye. Zikiri, kamar yadda wannan hadisi ya nuna, ai ɓoye, ba laifi ne bayyanar da shi ba. In an kai shi bayyane, matuƙar dai baka bayyanar da shi yadda kai disturbing kan dami wani ba, kamar ka dami makwabcin, kamar da jijjihi, sai a buɗe lasifika a sa ƙira'a Ko a sa wa'azi ko a sa zikiri. To wannan kaga ya zan cin hakkin bil'adama. Wani lokacin nan shi ko yaka son yayi qiyamul layli, to ka samai lasifika, kaga ba daidai ba ne. Amma in ka yi abinka gwargwadon abin, don ka zo ka zauna ka yi zikiri bayyane, wannan ba laifi ba ne. Da yake wannan hadisin dai da ya ce mafificin zikiri wanda an kai ɓoye, kun ga bai tabbata ba ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce, wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man inqata'a ila Allah azza wa jalla kafahu Allah kulla mu'natin, ba ma'unatin ba, kulla mu'natin, wa razaqahu min haythu la yahtasibu, wa man inqata'a ila ad-dunya wakkalahu Allah ilaiha. Subhanallah. Rawahu Abu Shaykh fi kitab ath-Thawabi wal Bayhaqi, kilahuma min riwayat al-Hasan an Imrana. Wa fi isnadi Ibrahim ibn al-Ash'ath khadim al-Fudail, wa fihi kalamun qarib. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Imrana ɗan Husayn, yarda Allah tabbata gare shi. Imran ibn Husayn ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man inqata'a ila Allah azza wa jalla, duk wanda ya yanke zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Yaya ake yankewa zuwa ga Allah? Ka fita batun kowa, ka kama Allah, ka rungumi Allah. Kamar yadda Allah yake cewa cikin Qur'ani, wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Rabbul mashriqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. Wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga annabi ne ake ba umarni, amma umarnin ba ya tsaya gare shi ba, har mu al'ummarsa. Ka ambaci sunan Ubangijinka, ma'ana ka tashi tsaye ga ambata sunan Ubangijinka, wa tabattal ilayhi, kuma ka yanke zuwa gare shi, ka fita batun kowa, ka kama hannu, ka kama, ka gyara alaƙarka da Allah. Wa tabattal ilaihi, ka yanke zuwa gare shi, tabtila, yankewa. Ina fatar kun fahimta. Ka gani? Wa tabattal ilayhi tabtila. Wane Ubangiji? Rabbul mashariqi wal magharibi, ubangijin mafitar rana da mafaɗarta. La ilaha illa, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Fattakhidhu wakila, ka riƙe shi matsayin wakilinka. Shine magaishinka, shine majibincin al'amarinka. Shi an ma'ana fattakhidhu wakila. Kakka dogara ga kowa. Ai ina da wani ɗan uwa kwamishina ne, ina da wane commissioner of police, ina da wane general ne na soja. Waɗannan da su da Allah duwahi sun yi ƙarfin Allah. Don haka da ka dogara gare su, gara ka dogara ga Allah. Allah ya gafarta mu babanmu Wazirin Gwandu marigayi. Cikin waƙarsa Bakandamiya yake cewa, kowa ka tsammanin gare nake nasa kai, ko wanda fe ni shi zambatan ka san shi kai, ka tsare ni Allah daga sharrin fasikai, mai sharri duk Allah tsare ni gare shi. Ka gani ke da shi ya saki hannun kowa, ya kama wa? Ya kama Allah ubangijinsa. To shine wanda ya yanke abin ga, wanda ya yanke zuwa ga Allah, ka yi tabbatun kowa, ka rungumi Allah. Duk mai fushi gare ka, mai fushi da kai ya daɗe bai yi ba. Ina fatar kun fahimta. Ka gani? Ya cikin waƙa ce yana nuna mana cewa ba wanda ya kamata a dogara gare shi illa Allah. Yace in wanda kace ya isar ma ya mutu, in gaskiya ne in ji rannan ka mutu, don cin kashen ka tufan karan nan sun ɓatu, don mai isar ka gare su kwangi ya jitu. Kun san kwangi ko? Wanda ake rufi da shi. Don mai isar ka gare su kwangi ya jitu bisa kansa, mitsaishe ka tashi ka bi shi. In wanda kace ya isar maka, to, ya magana take? Yace in wanda kace ya isar ma ya mutu, in gaskiya ne in ji rannan ka mutu, don cin kashen ka tufan karan nan sun ɓatu, don mai isar ka gare su kwangi ya jitu bisa kansa, mitsaishe ka tashi ka bi shi. Ko kai ka kama masassara ka ishe mishi, wannan da kace ya isar maka ce mishi, shi taho shi ‘yan ma lafiya ko marmashi, ka ga ya gaza ran nan daɗa ka karan mishi, ka tabbata bai kai a tugi gare shi.
Haka kai da kanka tsaya ka daina rawar jiki, bari duk gudun mai keta shi da munafuki, kai tugi gun sarkin ka jalla mai ɗaukaki, mai zamba duk shi kai kana da mataimaki, sarkin da ya ce mai kira shi kirai shi. Kowa taɓa ka tsaya ka kai ƙara garai, kowan matsa maka kaga ka matsu to kirai, bari fargaba kai ɗebi duk tsoro garai, ko wakkala ya ce ta'ala ɗaya gare kaga aka yi wani taliki shi mace shi. Allah shi gafarta ma babanmu, Allah shi mai rahama. Tauhidi ne yake karantarsuwa. Ko baka karanta ko alif da ƙwar, waɗannan baitocin sun ishe ka in ka riƙe su. Yana nuna ba kakka dogara ga kowa illa Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Duk wanda ke mutuwa in ka bi wanda ka to wanda ka ce ka dogara ga ransa ya mutu, kaga asirinka ya tono. Amma in za ka dogara, ka dogara ga wanda baya mutuwa, shine Allah. Duk wanda ya dogara ga mai mutuwa, ko wanda mulkin sa ke karewa, ko mai wanda ke aka kai ƙarshen abin, ko kuɗin sa su kare, ko ikon sa ya kare, to asirinka na tonuwa. Amma kaga Allah bai mutuwa, mulkin sa bai karewa, ƙarfin sa bai ragewa. Don haka wanda zai dogara ya dogara gare shi. Allah ka ba mu ikon dogara gare ku. To mu dawo hadisin mu. Imran ibn Husayn, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man ninqata ila Allah, duk wanda ya yanke zuwa ga Allah azza wa jalla, ya fita batun kowa ya rungumi Allah, kafahu Allah, Allah zai isar masa kullu mu'natin, duk wata wahala, duk wani abu da ake gani mai wahala, to Allah zai isar ma in dai kar saki kowa ka kama Allah. Wa razaqahu, kuma Allah zai arzuta shi min haythu la yahtasib, ta inda baya zato. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ga formula na Allah ya bayan kana zuciya bi ka gani in Allah bai yama ba. Wa man ninqata ila dunya, amma duk wanda ya yanke zuwa ga duniya, ya saki Allah ya kama duniya, to wakkalahu Allah ilai, Allah zai wakkala zuwa, to bismillah, ga duniyar nan ga ka, sai ya ƙyale ka kai ta wahala, kai ta wahala ba biyan buƙata. Ka samu wani katon banza ka bi shi matsayin mai gida, ka riƙe shi matsayin mai gida, ka saki Allah, kai ta mai bauta, kai sai ka yi shekara 20 kana mai bauta, rana guda ya kai ma abu sai ka yi waci da shi, ka gano dai ka ɓata lokacinka. Shekarar na 20 inda Allah ka bi da yanzu ka ci gaba, da yanzu ka wuce wa da haki. Ka bi katon banza, yanzu ya zo ya yi betire ɗinka ya ba kunya. Ina fatar kun fahimta. To kaga ashe kenan wannan hadisin yana nuna mana kada mu dogara ga duniya, mu dogara ga wa? Ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce rawahu Abu Sheikh. Abu Sheikh ya ruwaito wannan hadisin fi kitab thawab, cikin littafin sa Kitabut Thawab. Wal Baihaqi, da Imam al Baihaqi, kilahuma, dukkan su su biyu, min riwayatil Hasan, sun fitar da wannan hadisin ne daga riwayar Hasan al-Basri an Imrana, daga Imran ibn Husayn din mu shi sahabin. To illa ta farko kenan, an al-Hasan al-Basri an Imrana. Wake iya hiddan mai illa cikin wannan magana? Hasan al-Basri rahimahullahu mudallisi ne. To gashi ya zo da shi da an'ana. Ka gani, kaga mudallisi ya zo da hadisi da an'ana, ana tsoron shi ba ta tadlisin sa. Illa ta farko kenan. Ɗaya. Wa fi isnadihi, sai ya kawo illa ta biyu ta hadisin. Hafizul Munziri rahimahullah ya ce kuma cikin isnadin hadisin akwai wani dattijo nan, Ibrahim ibn al-Ash'ath, wanda ake kira Ibrahim dan Ash'ath, khadimul Fudail ibn Iyad, khadimin Fudail dan Iyad. Wa fihi kalamun qaribun, ciki ne akwai maganganu waɗanda an makusanta, ma'ana maganganu ba masu muni ba. Imam al-Albani rahimahullahu ya ce Ibrahim ibn al-Ash'ath mukhtalafun fihi, wanda an kai saɓani ne gare shi, wasu sun wathaka shi, wasu sun jarraha shi. Ina fatar kun fahimta, sun ce da ifi ne, wasu sun ce thiqa ne. Don haka mukhtalafun fihi, an yi saɓani game da shi. To waɗannan su ne illoli biyu na hadisin. Na farko an ana Hasan al-Basri, na biyu shi Ibrahim ibn al-Ash'ath, wanda mutane malamai sun yi maganganu, sun yi bakin damo, shin thiqa ne ko da ifi ne? Wasu sun ce thiqa ne irin su Imam Ibn Hibbana, wasu kuma sun ce da ifi ne. Ina fatar kun fahimta.
To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da. To akan waɗannan illolin guda biyu an ka ce wannan hadisi shi ma hadisi ne da'ifi. Kaga bai inganta ba shi ma ko? To sai na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man kanat ad-dunya himmatahu wa sadamahu wala hashakhisa wa iyyaha yanwi ja'ala Allahu al-faqra bayna aynayhi. Subhanallah. Wa shattata alaihi dai'atahu. Subhanallah. Wa lam yatihi minha illa ma kutiba lahu minha. Wa man kanat al-akhiratu himmatahu wa sadamahu wa laha shakhisa wa iyyaha yanwi ja'ala Allah azza wa jalla al-gina fi qalbihi wa jama'a alaihi dai'atahu wa atathu ad-dunya wa hiya saghira. Allahu akbar. Rawahu al-Bazzar wa Tabarani wal lafdh lahu wa Ibn Hibban fi sahihihi wa rawahu at-Tirmidhi akhsar min hadha wa yati lafdhuhu fil farag lil ibada insha Allah ta'ala. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Anas, yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man kanatid duniya, duk wanda duniya ta kasance himmatahu ita ce himmarsa, wa sadamahu da damuwarsa. Ha, babban ladani. Duk wanda duniya ta kasance ita ce himmarsa, ko da yake yanzu ya muna nisa ya koma mutanen Abuja, yana can bakin Aso Rock. Duk wanda duniya ta kasance ita ce himmarsa da kuma damuwar sadamahu damuwarsa, baya da himma illa dai ya tara duniya, ba abin da ya dame shi illa duniya dai, duniya dai, duniya dai. Ko wala ha shakhisa, kuma gare ta ya buɗe idanu, shakhisatan absaruhum taraquhum dhilla. Ka gani, wala ha shakhisa, kuma gare ta ya buɗe ido, duk inda kaga idanu ne sun kyalla ina dai zai samu duniya. Wa iyyaha yanwi, kuma ita kawai yake niyya. In sallah kaga yayi da don ya samu duniya, in ma wani abu kaga yayi, duk abin da yayi dai niyyarsa dai duniya, bai da wata niyya illa duniya. Subhanallahi. To duk wanda ya zama haka, ja'alallahu al-faqra, annabi ya ce Allah zai sanya talauci bayan ainihi gaban idanunsa. Ba dai faɗi ta makarkatar da ya kai, faɗi tashi da zurma gudun da ya kai da zuzzogirin da ya kai tare duniya ba. To inda ya talauci yake tsoro, to ya faɗa mai. Ja'alallahu al-faqra, Allah zai sanya talauci bayan ainihi gaban idanunsa, ga goshinsa za a rubuta mai talauci. Washattata alayya dai'ata, kuma Allah sai ya ɗaiɗaita mai kayayyakinsa duka, dai'a da sana'arsa da duk abin da ya mallaka shine dai'a, duk sai Allah ya ɗaiɗaita ta, ayi ɗaya ɗaya da ita. Wallam yatihi minha, kuma duniyan nan da ya ɗauran maɗamara ita ya buɗa ma ido, duk abin da yake yana yi don niyyar samunta, ita ce himmarsa, ita ce damuwarsa. Lam yatihi minha, ba abin da zai zo mai daggare ta, illa ma kutiba lahu, sai abin da an ka rubuta mai minha daggare ta. Tun yana cikin cikin mahaifiyarsa wata 4, na faɗa muku an rubuta duk arzikin da zai samu can ga Lawhul Mahfuz ko? To yanzu zuzzogirun da yake yana ƙara mai ko sonti daga abin da ba a rubuta mai ba. Sannan in shi sarkin kasala kuma abin da an ka rubuto mai akwai a yadda za a yi bai kai gare shi ba. To zuzzogirun me ya kai bawan Allah? Balle haka zo ka soke wani wai don a baka rabonsa. Eh? To shi da ya ce wallam ya tihi mina, ba abin da zai zo mai daga duniyar illa ma kutiba lahu, sai abin da an ka rubuta mai min har daga gare ta. Zazzogiro nai da faɗi tashi da zurmu gudun da ya kai da iyawar da ya kai da kissa da munafunci da an yi an ce da ƙaramin murya da fadanci, in ya fi wundi fadanci, ba abin da zai zo mai sai abin da an ka rubuta mai. Sonti ba a ƙara mishi daga abin da an ka rubuta mai. Eh? Wa man kanat al-akhiratu, amma shi kuma duk wanda lahira ta kasance himmata ita ce himmarsa, wa sadamahu da damuwarsa, duk abin da yake yi jama'a na ibada yana yi ne don samun lahira. Wala hashe khisa, kuma ita ya buɗa mai ido, duk inda ya kyalle ido ne ina dai zai aikin da zai cimma zai sa samun sakamako ne gobe kiyama. Wa iyyaha yanwi, kuma ita kawai yake niyya. To ja'alallahu azza wa jalla al-gina, Allah mai girma da ba shi ko zai sanya wadata fi kalbi cikin zuciyarsa. Irin wannan Allah ya alkawarin sai ya wadatar da shi daga falalarsa.
Allah zai sanya wadata cikin zuciyarsa. Wa jama'a alayhi dai'atu, sannan Allah sai ya taro mai kayayyakinsa duka. Wancan Allah zai daidaita kayayyakinsa ko? Shi ko wanga Allah zai taro mai kayayyakinsa. Wa atathu dunya, kuma duniyan nan da ya ba baya ya rungumi lahira, to duniyan nan za ta zo mishi wahiya sagira, tana kaskantacciya. Don haka jama'a, mu mai da himman mu ta koma lahira, neman lahira ba duniya ba. In ka matuƙar dai ka samu abin da kake ci, don Allah ta zuwa ibada. Ka bar ma duniya, ka bar ta can ga 'yan duniya. Balle iri na yanzu na kai 60, me nake nema? Duk wanda ya kai shekara 60, annabi ya ce Allah ya yi yankan uzuri da shi. Yanzu duk ɗan shekara 60 yana abu a ce ƙurciya ce, ai in ya girma bari ya kai. Na wuce shekarun ƙurciya. Ina fatar yanzu ba da abu a ce ka ai ƙurciya a tare da Bello ya ku ƙyale shi, in ya girma bari. In ya girma yaushe? Mun karanto cikin Riyadu sa mutanen Madina in sun kai shekara 60 ritaya suke yi ga duniya. To yanzu gashi nan duk waɗanga na ɗaura ma duniya ɗamara duk 'yan 70 da wani abu na. Wasu su sun hara makarkata saboda tsufa haka da sanda, tsoho mai sanda. Kuma sun ya kai a bashi naji. Ina aka yi muna kai tsoho mai sanda, ina aka yi mana? Ko wanda ya zo da kingin ƙari ne ba ga wanda mun ka bai sai ba. Wanga da mun fara ba i da kwantawa ɗaya zai yi. Shi yasa kaga ai mutanen mu 'yan arewa. Saboda duk siyasa ba don Allah, ba don al'umma, ba don arewa, ba don Najeriya, ba don addini ake. Kowa yana yi ne don biyan buƙatar kansa. Saboda sun san tsoho mai sanda ba daɗewa ba zai kwantawa. Yar'Adua part 2 za a yi. To shi yasa kaga 'yan arewa sun yi ru, kurayen nan na arewa. Sun yi ru sun mara ma tsoho mai sanda. Don me? Saboda shi ko su makisata, shi kuma gado in su da sama sun ka ɗauke shi gado abita ya yi. Shi ba gado kisa ya yi ba, gadon ta ya yi. Don haka sai ya kira mutum, zan yi ma vice president. Ya kira wajen mutum 10 wani abu ya kira, kowa ya mai alkawarin vice president. To vice president na nawa za a yi Najeriya? 16. To shi yasa kowannensu yana ya haukace, sai tsoho mai sanda, sai tsoho mai sanda. Sai abin da suke so in an kai vice president shikenan wata 3 da ya shekara da su Bello Yabo sun fara ruɗa shi. Ya bugo Bello Yabo, ya bugo nan, wancan ya bugo, wancan ya bugo, sai ya rikice, sai ya kwanta, shikenan vice president kaga shi ya zama shugaban ƙasa. To ba mu zaɓen tsoho mai sanda. Bai iya da rigimar Najeriya. Ko yana iyawa? Ko da yake lokacin siyasa bai yi ba ai ko? To Allah shirin da mu. To ina yake? To ya ce wa man kanatil akhiratu himmatu, duk wanda lahira ta zai ita ce himmarsa, wa sadamahu da damuwarsa, wala hashi khisa gare ta ya buɗe ido, wa iyyaha yanwi, kuma ita kawai yake niyya, duk abubuwan da yake yana yi ne don samun lahira. To ja'alallahu azza wa jalla al-gina, Allah mai girma da buwaya zai sanya wadata fi kalbi cikin zuciyarsa. Allah ka wadatar da mu daga halalinka. Wa jama'a alaihi dai'atahu, kuma Allah zai taro mai kayayyakinsa. Wa atathu dunya, kuma duniyar za ta zo mishi wahiya sagira, tana kaskantacciya. Rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin, wa Tabarani, da Imam Tabarani, wal lafz lahu, lafazin na Tabarani ne, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafinsa. Wa rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi, akhsaru, akhsar mafi takaita min hada, bai tsawon haka ba na Tirmidhi. Wa yati lafzu, lafazin hadisin zai zo fil faragi lil ibada, in mun ka kai babi mai kwadaitarwa dangane da mutum ya fita batun komai ya shagalta da ibada, insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Zai kawo lafazin cikakke insha Allah ta'ala. Wannan hadisi hadisi ne sahihul li ghairihi. Kaga wannan shi ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Tunda ya tabbata, me yake nuna mana? Cewa kada matsayinmu na musulmi mu yadda himmarmu da damuwarmu da niyyarmu da sauran abubuwan duk da ya dame mu dai ya zan duniya. A'a, da himmarmu da damuwarmu da buɗe idonmu, ƙyalla idanunmu da niyyarmu ta zan don neman lahira. In mun ka yi aiki don neman lahira, to Allah Tabaraka wa ta'ala da lahirar da duniya duk ga hannunsa suke, to shi zai kawo mana duniyar ta kaskanci ta kama biyar mu. Wanda ya ba duniya baya ya rungumi lahira, to Allah zai sa duniyar ta zo tana biye da shi kaskance.
Amma wanda ya fita batun lahira ya rungumi duniya, to shi ko shi zai biyar duniya kaskance. Allah ya shiryar da mu. Don haka ku yi anniya da duniya, ba an ce ka a neme ta ba, amma dai a tsakaita, kada ta zan ita amrun azimun gare mu. A neme ta gwargwadon abin da ake da buƙata da ita. Kana da buƙatar sutura, kana da buƙatar abinci, kana da buƙatar mata, kana da buƙatar kaza, shi to iya ka neme ta gwargwadon abin zaka biya wannan buƙata. Amma wai a ce kai ka tara, kana da biliyoyi, kana da kamfunna, kana da gidaje, yana da gidaje Sokoto, yana da gidaje Kano, yana da gidaje Kaduna, yana da gidaje Abuja, yana da gidaje Lagos, yana da gidaje Ingila, yana da gidaje America, yana da gidaje Dubai, yana da gidaje, to duk me zaka yi da wannan gidajen? Gida nawa za ka kwana ciki? Me za a yi da wannan gidajen, ya ku bayan Allah? Kaga haɗama ce kawai ta bil'adama. Gida guda ya ishe ka. Kuma mafi yawa in kun diba masu tara gidajen nan, one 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 wife ne, ‘yan mata guda guda ne gare su. Mutum har ya tsufa da mata guda. Na karanta kwanaki wata ƙasa wanda akwai shekarun da in kayo da mata guda to buloli za a kama ma sai ka ƙara. Ina ba gwamnati shawara a hito da wannan doka nan Najeriya. Wanda ya shekara 10 da mata guda in bai ƙara ba, sati duk bulala 10 har ya ƙara. Ne hadin mata guda. In kun san mutum mata guda gare, kar ku zaɓe shi. Eh? Wanda adda mata guda yana iya ɗaukar takalihin jama'a. Ai bai san kwaramniyar jama'a tunda bai ba saba ya mai kwaramniya cikin gida ba. Daga shi sai ita. Amma kaga wanda ya tara su da yawa ya saba da yaya. To wannan in mazaɓa ko wata local government ta taso mai, ya saba da yaya nan cikin gida. Wanda ya saba da ya tsohin mata, wace yaya kuma ka tadda mishi da hankali. To Allah ya shirya da mu. To sai fassarar kalmomi, kun ga hadisin mu ya tabbata ko? Yana karantar da mu akan niyyar muhimman mu ta zan neman lahira ba duniya ba. Eh? To sai fassarar kalmomi. Sadamahu man, ina yake? Man kanatid dunya himmatahu wa sadamahu. Me ma'anar sadamahu? Bi fatahi sini, da wa sinun fataha, wa dali da dal almuhmalatayn, wa'anda ba su da ɗigo. Sadamahu ai hammuhu, damuwarsa. Duk wanda damuwarsa, man kanatid dunya himmatahu, duk wanda duniya ta kasance ita ce himmarsa, wa sadamahu, da damuwarsa. Duk inda kaga yana zufa, himmarsa dai akan ya cimma duniya. Babbar damuwarsa in kaga yayi tagumi, yayi wata kora ta duniya bai cin mata ba, nan yake shiga cikin damuwa. Amma in don sallar la'asar ta kubuce mai, duk wannan bai damar da shi. In don ya rasa sallar subahin cikin jam'i, duk wannan bai damar da shi. Ina fatar kun fahimta. Shi himmarsa da damuwarsa duniya ce. To duk wanda ya zan haka nan, ga wanda Allah zai yi mishi. Allah ya shiryar da mu. Wa ma ya harsu alaihi, himma damuwarsa da kuma abin da yake kwaɗayi a kai ne, wayal hajj, kuma yake jin daɗi bihi game da shi. Wa qawluhu, faɗarsa cikin hadisin da ya ce shattat alaihi dai'atuhu, wato kayansa za su ɗaiɗaita gare shi. Bi fatahi dadil mu'jama, da wa dadun mai ɗigo fataha, dai'a, ai farraqa alaihi halahu, Allah zai rarraba mai, zai rabe mai halinsa, wa sana'atahu, da kuma sana'arsa, wa ma huwa muhtammun bihi, da duk abin da ya himmantu da shi, wa sha'abahu alai, Allah zai wace shi gare shi, zai wace mai shi. Duk wanda ya zan duniya ita addamuwa ta, Allah sai ya wace mai abin da ya tara. Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba ya ce warwai an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi masjidil Khayfi fahamidallaha wa dhakarahu bima huwa ahluhu, thumma qala man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu shamlahu waja'ala faqrahu bayna aynayhi wa lam yutihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Rawahu ad-Dabrani. Yace waruwaya, sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara ga cewa hadisin yana da illa. Eh, yana da illa, amma an gyara, ya samu shaida. An ruwaito wannan hadisin daga ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su.
Dan Abbas ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi mana huɗuba fi Masjidil Khayf, a masallacin Khayf. Ina masallacin Khayf yake? Masjidil Khayf ina yake? A Mina. Mina ta Makka, ba Mina ta Niger State ba. Mina can Masjidil Khayf yake. To manzon Allah yayi mana huɗuba, inji Abdullahi dan Abbas, yadda Allah tabbata gare su, a masallacin da ake kira Masjidul Khayf a Mina. Fahimidallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah, wa zakarahu, ya ambaci Allah, bima huwa ahlu, da abin da Allah ya cancance shi, ma'ana yayyabi Allah da abin da Allah ya cancanta na yabo. Thumma qala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kanatid dunya, duk wanda duniya ta kasance hammahu, ita ce damuwarsa, faraq Allahu shamlahu, Allah zai wace mishi kayansa. Shaml kaya, sana'arka, halinka da sauran abubuwan da kan mallaka su ne shaml. Allah zai wace mishi kayansa, waje alafa qarahu, kuma Allah zai sanya talaucinsa baina ainihi, gaban idanunsa. Walam yutihi min ad-dunya, kuma duniyan nan da ita addamuwarsa, Allah ba zai bashi komi na duniya ba illa ma kutiba lahu, sai abin da an ka rubuto mishi. Walam yuti min ad-dunya, kuma ba zai bashi komi na duniya ba illa ma kutiba lahu, sai abin da an ka rubuto mai. Rawahu Dabrani. Dabrani ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin hadisi ne sahihul lagairihi. Kaga da jin sahihul lagairihi ya nuna yana da illa, amma kuma ya samu abin da ya gyara illa, kila ko mutaba'a ko shaida ta wani hadisi, to a kansa an ka sahaha shi, sai ya zan sahihul lagairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka waɗannan hadisan me suke tsoratar da mu, ya ku jama'a? Shagaltuwa da duniya. Duniya ta zan ita ce amran azimun gare mu, ita ce damuwar mu. In ka ga mutum na zuha, in ka ga mutum cikin damuwa, in ka ga mutum cikin bacin rai, to duniya ya rasa. Ba mu da wata damuwa illa duniya, to ita an ka rasa, ita an ka hana. Amma ka nemi duniya gwargwadon abin da kake buƙata da ita, shikenan, da ka samu abin biyan buƙatar ka sai ka te zuwa ibada. Dama an halicce mu ne domin mu yi ibada, ba don mu tara kuɗi ba. In ka tara kuɗi na za kana da su? Tara kuɗi ɓata lokaci ne. Ka nemi kawai abin da in dai ka samu abin da za ka ci, abin da za ka sutura, abin da za ka lalurori jama'a, ba sai ka te ka yi ƙaramin murya inda wani ba, shikenan, sauran lokaci kuma a ɓata shi ga bauta ma Allah. Allah ka shiryar da mu. Amma a ce dare da rana kana can, yanzu irin waɗannan masu kuɗin nan ga sunan har yau ba su biɗa kuɗi ba, don Allah me suka biɗa? Kaje inda kai ne da yanzu kai ka kai sun wura ta kuri ga neman kuɗi ko? To ko kai ne haka nawa da sun kai haka nan za ka yi. Allah ya shiryar da mu. Iyaka dai a takaita, ya ku musulmi. Waruwaya an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man asbaha wa hammuhu ad-dunya falaysa min Allah fi shay'in, wa man lam yahtamma bil muslimina falaysa minhum, wa man atadhilla min nafsihi da'ian ghayra mukrahin falaysa minna. Rawahu ad-Dabrani. Subhanallahi. Waruwaya sai ya buɗe shi da sigar tamrid don ya ma ishara hadisi yana da illa. Haka ne, hadisi yana da illa babba. Yace an ruwaito wannan hadisin an Abi Dharrin, daga Abu Dharrin, yarda Allah tabbata gare shi. Qala, Abu Zarrin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man asbaha, duk wanda ya waye gari, wa hammuhu, damuwarsa a duniya, ita ce duniya, baya da wata damuwa illa duniya, shi dai a dai samo, yake halal yake haram. Eh, duk wanda ya waye gari wa hammuhu duniya, duniya ita ce damuwarsa, falaysa min Allah fi shay'in, babu shi babu Allah. Shine ma'anar falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa cikin aya ko. Falaysa min Allah fi shay'in, babu ruwan Allah da shi. Wa man lam yahtamma bil muslim, duk wanda bai damu da musulmi ƴan uwansa, falaysa minhum, bai cikin su. Eh, wanda duk bai damu da al'amarin musulmi ba, man lam yahtamma bil muslimina falaysa minhum, bai cikin su. Wa man a'da dhilla, duk wanda ya ba da kaskantatta min nafsihi ga kansa, da'ian, yana mai da'a, gaira mukrahin, ba wanda an ka tilasta ma ba, falaysa minna, bai tare da mu. Me ma'anar wannan jumla ta ƙarshe? Duk wanda ya ba da kaskantatta ga kansa, Yayi yadda ya kaskanta kansa akan duniya. Ɗa'i'an kuma da gangan cikin ɗa'a, cikin son ransa, ba tilasta shi an kai ba. Shi ya kai kansa ya wulakanta rayuwarsa don ya samu duniya. To wannan falaysa minna, bai tare da mu. Me ma'anar falaysa minna? Falaysa min sunnatina, wannan ya saba mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan bai halatta ka kaskanta kanka don neman duniya ba. Kaskanci jama'a, mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa, in ji Hausawa. Kakka yadda mutuncin ka ya zube, kakka yadda ka kaskanta kanka in dai don neman abin duniya ne. Duk abin da kaga akwai kaskanci, ba shi baya. In dai mutum sai ya kaskanta ka ya baka abu, ce ya ba abi ne. In ya kaskanta ka, kaskanta shi. In ya ma wulakanci, wulakanta shi kai ma. Kakka yadda da wulakanci. To musamman ma masu addini, domin masu addini, malaman addini wakilan addini ne. In sun ka yadda girman su ya zube, to ba za su ɗaya zube, na addinin gaba ɗaya ya zube. Don haka kar su yadda da kaskanci, malaman addini kar su yadda da kaskanci in don duniya. Babu kaskancin da yaka ga malami ya komo bayan mun ɗan siyasa. Bayan ɗan siyasa, bai da ɗan siyasa, ɗan siyasa shine mai gidansa. Ɗan siyasa in ƙarya ya ce ranka ya daɗe, wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi ranka ya daɗe. Ka kaskanta. Eh? Yadda ya kamata a yi taro gidan ɗan siyasa, haka ya kamata a yi taro gidanka. Su can su yi siyasa, kai ko karantar da addini. Amma haƙitar gidanka, gidan ɗan siyasa haka mangariba da isha'i. To in baka kaskanta ba, ka ci gaba kenan. An tambaye ka ce ai ga sallah yana aiko ma riga, Allah tsine ma riga albarka. Ba riga ba wallahi, gara ka ta yi zindir da wannan. To ka sa riga ta ragga, amma riga ta mutuncin ka ya yage ma. Ya baka raggar riga ka sa, amma ya yage ma rigar mutunci. Me amfani wannan riga ta ragga? Allah shiryar da mu. Don ku riƙe mutuncin ku ya ku masu addini. Ku zamo ma addini jakadodi na gari. In dai sai an tuddan muku girma za ku samu abu, to ku yadda ku yi hankuri. Ku tai ku sai garin kwaki ku jiƙa, ko babu suga da kuli-kuli, ku jiƙa da ruwa ku sha abin ku, ku towa ma addini asiri, ku towa ma kanku asiri yafi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito, sai dai cikin isnadin sa ya ce da'ifun jiddan. Cikin isnadin sa akwai mutum mataruki. To akan wannan mataruki an ka ce wannan hadisi da'ifun jiddan ne. Duk da yake kaga ma'anarsa tana da kyau ko? Madalla. Waɗannan jimlolin guda uku duk suna da kyau. Man asbaha hammuhu dunya falaysa min Allah fi shay. Duk wanda ya waye gari damuwa duniya ita ce damuwarsa, to baya tare da Allah. Wagga magana ai mai kyau ce. Sai jumla ta biyu, wa man lam yahtamma bil muslim, duk wanda bai damu da musulmi ƴan uwansa, falaysa min, bai cikin su. Ita ma tana da kyau, yana da kyau ka damu da al'amarin ƴan uwanka. Eh? Sai ta uku, wa man a'da dhilla, wanda ya ba da kaskantatta min nafsihi ga kansa, da'i'an yana mai da'a gaira mukrahin, ba wanda an ka tilasta ma ba, falaysa minna, bai tare da mu. Wanda ya yadda ma kansa da kaskanci don ya samu abin duniya, kuma ba tilasta ma an kai ba, da gangan cikin son ranka, bai ta. Kaga duk waɗannan jumlolin masu kyau ne, suna tsoratar da mu daga ɓata lokacin mu ga biɗar duniya. Amma dai kamar yadda nace muku, hadisin da'ifun jiddan ne. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba, ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi qawlihi ta'ala, idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Cikin wace sura ne? Suratu Maryam ko? Eh? Ya farkon ayat? Wa anzirhum yawmal hasarati. Wa anzirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa anzirhum, ka gargade su, yawmal hasarati, yinin nadama. Subhanallah, Allah ya tsare mu daga nadama. Alhasara in ta zo da ha'un kawai ba ta da ɗigo, hasara nadama. Fa ya hasaratahum, ya nadamar su. Eh? Hasara, nadama. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan bil ha'i. Kaga nadama. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim nadamatan thumma yughlabuna. Wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kaga hasara, nadama. To sai Allah ya ce wa anzirhum, ka gargaɗi mutane ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yau Wa anzirhum yawmal hasara, ka gargaɗe su yinin nadama. Idh qudiya al'amru, lokacin da anka hukunta al'amarin, wahum fi gaflatin, alhali suna cikin rabkanuwa, wahum la yu'minuna, kuma su ba su yin imani. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna cikin rabkanuwa yaushe? Fi duniya, nan duniya. Ina ake rabkana? Duniya. Yinin nadama shine yinin kiyama. Ka gargaɗe su yawmal hasara, yinin nadama, yinin kiyama kenan, ran nan waɗanda ba su bi Allah ba za su yi nadama. Yau kamar yadda ya kira shi cikin wata sura, yawmat tagabun, yinin kamunga ko? Me at-tagabun? Wani nau'i ne na hasara. Kamar ɗan kasuwa misali, yana zuwa Lagos ya sauka ya zo nan Sokoto ya sayar, sai ya ɗauki miliyan 10 ya tafi Lagos. Kaga ga wahalhalu, ya shiga mota, ya abin ga an kwana bisa hanya, wata rana armed robbers su tare su, wata rana mota ta yi faci cikin daji su, haka dai a tafi a wahala, ya sau kaya na miliyan 10 Lagos, ya taho nan Sokoto, ya kasa, ya tsare da shi da ɗiya ne da yara nai, a saisuwa. Ƙarshen wata ko da an ka saisuwa ya tara kuɗi sun koma miliyan 7. Me ya yi? Hasara ita ce kamunga. Ina fatar kun fahimta. Ai kamata ya ko ba a ci riba ba dai a mai da uwa. To yanzu ko uwa bata dawo ba. Miliyan 10 shi a capital jari ne. To yanzu sun kuma miliyan ya ta ga wahalar da ya yi, ga ɓata lokacin da ya kuɗi su kuma miliyan 7. To abin da zai faruwa ga kafirai kenan gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da musulmi da kafiri kowa yana da gidaje biyu, gida guda wuta, gida guda aljanna. Allah bai yi alƙawarin sa mu'minai wuta ba. Hakan ga Allah bai yi alƙawarin sa kafirai aljanna ba. Haramun ma ce aljanna gare, inna Allah harramahuma alal kafirina. Eh? To ya za a yi? Don haka 'yan an ka yanke hukunci, Bello Ali ya bince sa a kai shi aljanna. To sai a haɗa min da gidana da na Mr. John. Tunda Mr. John bai zuwa, sai a bani, sai kaga ina da gida double nan aljanna. Sai shi ko Mr. John can gida ne, sai a haɗa, ina gidan Bello ya yake, to Mr. John haka haɗe. Sai a haɗe mai da gidana da nahi can, shi ko na aljanna a haɗe da nau da nashi. Kaga hasara kenan. Ai kamata yayi a ban mai wanga ko shi in ya so ya yi hasarar wancan. To sai ya zan daidai da wangan ya yi hasara, sai an ka haɗe mai, shine kamunga, at-tagabun. Hasara. To shine Allah ya ce wa anzirhum, ka gargaɗi mutane yawmal hasarati, yinin hasara, yinin nadama. Idh qudiya al-amru, yaushe za su yin nadamat? Lokacin da an ka hukunta al'amarin. Yaushe za a hukunta al'amari? Gobe kiyama. Ba can za a yi hukunta za a hukunci ba. Wahum fi gaflatin, alhali kuma nan duniya me za a yi hukuncin me za a yi? Abubuwan da mun kai nan duniya su ne za a hukunta mana, za a yi mana hisabi can daɗa, in mun kyautata a kai mu aljanna, in mun munana a kai mu wuta, Allah ya kare. Wahum fi gaflatin, alhali sadda suna duniya suna cikin rabkanuwa, sun rabkana. Ashe kenan duk wanda ya rabkana daga neman lahira nan duniya, to gobe kiyama, kiyama za ta zama mai ranar hasara, ranar nadama. Muna tare? Wahum la yu'minuna, kuma su ba su yin imani. Nan duniya sun rabkana, ba su yi imani ba, balle su bi Allah. To su ne an kace a yi musu gargaɗi game da yinin da za su yin nadama. Sai Annabi ya ce fi duniya, sun rabkana nan duniya. Ba nan duniya za a yi nadama ba, a'a, rabkana da wahum fi gaflatin, sun rabkana. A ina sun ka rabkana? Fi duniya. Sai Annabi ya fassara cewa nan duniya sun ka rabkana. Allah ya tsare mu daga rabkana duniya. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafi, wa huwa fi sahihain. Wannan hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim bi ma'ana da ma'anarsa. Fi akhir hadithin, cikin ƙarshen wani hadisi yati wanda zai zo fi akhir sifatil janna, can babin ƙarshe duka na at-targhib wa tarhib. Allah ya gwada mana mun kai gare sifa aljanna insha Allah ta'ala. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kaga ashe ya nuna kenan waɗanda an ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa gargaɗi game da ranar nadama lokacin da za a hukunta al'amari, su ne waɗanda sun ka rabkana nan duniya, ba su yi imani ba. Allah ya kare mu daga rabkana. To su wane ne sun ka rabkana? Waɗanda sun ka biye ma duniya.
Wa ruwiya an Anas radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, arba'atun min ash-shiqa: jumudul aini, wa qaswatul qalbi, wa dulul amali, wal hirsu ala dunya. Rawahu al-Bazzar wa ghayruhu. Kaga su ya kai gurbi. Yace wa ruwiya, ya buɗa shi da siga tamridi don ya ma ishara yana da illa. Eh, yana da illa. An ruwaito wannan hadisin an Anasin, daga Anas, yadda Allah tabbata gare shi. Qala, Anas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, arba'atun min ash-shiqa'i, abubuwa huɗu suna daga rashin arzikin ɗan adam. Ash-shiqa, shiqawa, taɓewa, rashin arziki. Sai a nuna mai da kuma makomarsa sa'idun aw shaqiyyun. Shiqa, rashin arziki na lahira. To arba'atun, abubuwa huɗu, min shiqa, yana daga rashin arziki na lahira. Ko nan duniya ka zan marashi arziki, ai akwai matsala. To ina ga ma an ce rashin arzikin na lahira? Kaga babban matsala ko? Allah ya tsare mu daga rashin arziki duniya da lahira. Abubuwa huɗu suna cikin rashin arziki. Na farko, jumudul aini, sandarewa idanu. Idanun mutum su sandare, ya zan ba su me? Ba su kuka saboda tsoron Allah. Idanun sun sandare. Ka yi wa'azi har miyonka su kafe, ba ruwa ne ko ga jiki ne. Sandarewa idanu, ya zan ba kuka saboda tsoron Allah. Bayan Allah kuka suke yi saboda tsoron Allah ko? To sandarewa idanu, ya zan ba a kuka saboda tsoron Allah, yana daga taɓewa ta ɗan adam. Allah ya tsare mu. Wa qaswatul qalbi, da ƙeƙashewar zuciya, zuciya ta bushe ita ma, ita kuma ba ta tsoron Allah. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Bayan wannan duka ga zukatanku sun bushe, ya ku Yahudu, sun koma wa da kasan duwatsu, ko ma zukatanku sun fi duwatsu bushewa. Subhanallahi. Don me da an ka ce sun fi duwatsu? Ya ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi, wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Kaga ƙeƙashewar zuciya, bushewar zuciya, in zuciya ta bushe ta yi me kenan? Kaga ba ta tsoron Allah. Busasshiyar zuciya, irin zuciyar da aga shugabannin Najeriya, zukatan sun bushe. Kun yadda da ni? Zukatan sun bushe. In ba bushewar zuciya ba, ƴan uwanka fa, ko kafirai da ba ƴan uwanka ba, balle ƴan uwanka fa na jini, addinin ku guda, ƙabilar ku guda, yaren ku guda, nafiyar ku guda, su ne baka da wasu masoya na tsakani da Allah illa su. Bala'i ya cin musu da gangan, kana da ikon hana aka ƙyale. Kuma mugun bala'i, don kowane bala'i ba yake ga kisa, ana kashe su in large numbers, kuma on daily basis, ka kawo ido ka sa, wai kai ne mugu. Allah ka mai da muguntan nan bisa ga kawunansu. Zukatan sun bushe, jama'a. Labarurrukan abubuwan da waɗannan 'yan fashin daji, 'yan bindiga ke wa mutane bai ma da daɗin faɗi. Shi saka ba mu ko kawo don bai da daɗin faɗi. Ɓata ranka ka ɓata ran musulmi. Abubuwan da suka bai da daɗin faɗi. Babban bala'i, mafi munin bala'in da ya farma Najeriya shine civil war ɗin da an kai. Civil war, yaƙin basasa, wanda an kai tsakanin mutanen arewa da Inyamurai. Mafi yawa mutanen arewa kaga musulmi ne, Hausa Fulani. Inyamurai kuma Ibo ne, Kirista. Kaga ba kabilar mu guda da su ba, ba yaren mu guda da su ba, ba addinin mu guda da su ba. To an kai yaƙi wajen shekara 3 an kai ana yaƙi. Eh? To yaƙin da an kai na tsakanin mutanen arewa da 'yan kabilar Ibo, Kiristoci. To wallahi ba a wa mutane wulakanci irin wulakancin da annan 'yan bindigan nan suna wa bayin Allah musulmi 'yan uwansu ba. Kuma suna iddi'a'in wai su musulmi ne. Kun ji wani faɗa ya kai wai Bello Yabo ya ce ba musuluncin ƙwarai yake yi ba. To ba musuluncin ƙwarai, ai Bello Yabo musulunci ba na Bello Yabo ba ne. Dama an gaya ma na Bello Yabo ne. Shi mai musuluncin Allah shi ya ce ba musuluncin ƙwarai yake yi ba. Ya faɗi da baki ne, ya ce suna kashin mutane kashi na babu gaira babu dalili, kashi na babu ƙyaƙyaftawa. Yanzu mai musuluncin ƙwarai ya kashe wani? Tsakaninku da Allah, mai musuluncin ƙwarai? Nan cikin masallacin na baku labari, nice akwai ɗan majalisa Aminu Boza, ɗan majalisa mai wakiltar Sabon Birni, ɗan majalisa ne ba tsoho ba, mai ci yanzu. Kuna ji Aminu Boza ko? Shi yake ba da labari, ina da audio inda Aminu Boza ke ba da labari, ya ce ya faɗi sunan wani ƙauyen Sabon Birni. Ban son ina kawo sunayen garuruwan ko mutanen da abin ya shafa don ka abin ya zanto annati gare su. Iyaka dai a yi referring kawai, ba sai an faɗi sunan. Ya ce ya faɗi sunan wani ƙauyen Sabon Birni, shi Aminu Boza, mutanen da yake wakilta, memba ne House of Assembly ta jihar Sokoto. Ya ce 'yan bindigan nan sun tafi ƙauyen, sun kashe maza, sun gargaɗi matan ƙauye, sun tara su cikin masallacin garin. Duk macen da a garin nan sai da an kwana da an kai zina da ita cikin masallaci. In ke yi shekara 80 sai da an kai zina da ke. Ga mace, ga surukarta, matar ɗanta. A kwana da surukarta, a kwana da ita gaban surukarta kuma cikin masallaci. Yanzu don Allah, kowannen ku nan yana da mata ko masu mata. Don Allah mutum ya ɗauko matarsa mai ɗaurarren aure wadda kan nema ga iyayenta an ka baka, liman ya zo an ka yi addu'a da dattijai ka biya sadaki. Don Allah kana iya ɗauko ta ka zo cikin masallaci ka kwana da ita? Fi sabilillahi. Matarka ce fa, in ka kwana da ita ka yi zina? Baka yi zina ba, amma dai babu girmamawa ko? To ina ga wanda ya zo ya yi zina cikin masallaci? Wanda ya zina cikin masallaci me ya yi? Izgili. Waye wa izgili? Allah. Kuma wannan ka cewa musulmin ƙwarai ne. Kafir kai, ba musulunci ƙwarai, ku kafirai ne. Izgili da addini kafirci ne, wannan izgili ne da addini. Duk wanda ya ɗauko mata ya zo bai ga inda zai kwana su illa cikin masallaci, wannan ya yi izgili da addini. Me ya hukuncin mai izgili da addini? Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimina. Duk mai izgili da addini kafiri ne. Wannan iska zo da mace cikin masallaci ka yi zina da ita, wa ka wulakanta? Mai wala masallacin ka wulakanta, don haka zan kahiri. To waɗannan wai ke cewa wai ai ba na Bello ba ne. To shi mai addini ya ce ba tare da shi yake ba. Eh? Ka diba wannan ya shege. A tega gari a tara ga gida, sai a tara ga mai gida, ga uwar gida, ga 'ya'yansu. Gaban 'ya'yanta a kwana da ita, gabanta a kwana da 'ya'yanta. Ko sanda an kai yaƙin Biafra ba a wa mutane wannan cin zarafi ba. Kuma shugabannin Najeriya suna da ikon hanawa, sun haƙi hanawa. Allah, muna roƙonka don sunayenka kyawawa, don siffofinka maɗaukaka. Allah, muna tawassuli da hadisan manzon ga naka da muke karantawa. Allah, don Ƙur'ani, don sirrirrukan da ka sa cikin Ƙur'ani, don soyayyar da a tsakaninka da Annabi Muhammadu wanda ka saukan ma da Alƙur'ani. Allah, waɗannan shugabanni, Allah, irin abin da ka jarabci talaka zamanin su, Allah ka jarabce su da shi. Kaga irin cin amana da sun kawa talakawa, ya Allah, ga talaka na ana kashi in large numbers, kuma on daily basis, kullun sun kawo ido sun sa, suna iya hanawa. Ya Allah, duk wanda adda iko hana ya hana, ya ƙi hanawa, Ubangiji Allah ka ɗauka mai mataki. Allah ka izo mai tashi mutuwa ba da daɗewa ba, kuma yayi mutuwa ta ƙasƙanci. Allah ka sa su bar mulkin nan cikin ƙasƙanci da wulakanci. Wannan mutane ba su da wani amfani, ba su da imani sam, ba su da imani. Don haka bai kamata a sassafta, babu wani sassabci yau tsakaninmu da su. Yanzu ga nan to, su waɗannan 'yan bindiga sun yi abin da suka yi, sun gaji, sun kashe mutane, sun gaji, su da kansu ba wanda ya ba su hankuri. Su da kansu sun gaji da kashe mutane. Ga takarda, me ya kamata? Gwamnati ya kamata ai ɗayan biyu. Lokacin da abubuwa sun ka rincaɓe nan North West, North West mu in bancin Zamfara, mu ba mu san da wannan abu zamanin mulkin masu malfa da masu malkasassa hulla da masu malfa da duk ba mu san da wannan ba. Sokoto mu zaune muke lafiya, Katsina zaune suke lafiya, Kebbi zaune suke lafiya, Kaduna zaune suke da Niger, inda ɗaya adda burbushi shine Zamfara, su kuma 'yan siyasa suna jawo musu. Eh? Amma mu zamanin mai malfa da zamanin mai malkasassa malfa da zamanin wa, mu duk lahiya lau muke. To sai da ɗan uwanmu ya zo wanda mun kai faɗi tashi, mun kai a mutu, sai ya kai yanzu da ya kai ga bala'in da ya zo mana. Kuma ya yi shiru kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. Eh? To yanzu su 'yan bindiga sun gaji, sun kashe mutane, sun gaji. Gwamnati, to shi ne lokacin da abin ya rincaɓe.
Sai an ka ce gwamnoni jihohi shidda ne: jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna, jihar Niger. Nan ne abin ya fi shafa ko? An ka ce ya kamata gwamnonin su aji bambance-bambancin siyasa, a zo babu a siyasa ga harkar tsaro. Sun ka karɓi shawarwarin mutane kuma masu kira-kira, sun ka zo suna zauna su gwamnonin su shidda, gwamnonin waɗannan jihohin da abin ya fi tsamari. Sai bakinsu ya zan biyu. Wasu na da ra'ayin cewa a yi amfani da ƙarfin mulki a murƙushe waɗannan 'yan bindiga tun da ba su yi ƙarfin gwamnati ba. Wasu na da ra'ayi kuma cikin gwamnonin, a'a, a tai a yi sulhu da su. Ina fatar kun fahimta. Inda duk sun kai mitin sai su tai su iskan ma tsoho. Sai su faɗa mai, sai ya ce musu tau, ita da ba ta kare mishi waya. Ba wani mataki ko dole ne cikin biyu na ɗauki guda. Ko dai gwamnati ya yi amfani da ƙarfin mulki a murƙushe su, ko kuma a zo a yi sulhu da su. Ina fatar kun fahimta. Cikin biyun nan wanne ne gwamnatin tarayya ta yi? Ko guda ba ta yi ba. Har yau magana gani ko guda ba ta yi ba. Illa ƙarya. Ƙarya ta yau daban, ƙarya ta koma mana kamar shan maganin bature. Ta sahe daban, ta rana daban, ta maraice daban. Ta yau daban, ta gobe daban. Ƙarya. Ga tsufa ga ƙarya. Shi yasa kaga duk mutane ne ya koya musu ƙarya, duk sun iya ƙarya. Har mallaman da aka da shi duk maƙaryata ne. Har mallaman. Ko jiya wani ya yi min ƙarya. Har mallaman da aka tare da shi duk sun zama maƙaryata. Duk sun zama maƙaryata. Kuma ta jiya ina lisa ita ta biyar. To me amfanin maƙaryaci? Shugaba maƙaryaci, malikun kazzabun. Me amfaninsa? Ga mulki ga ƙarya. To shine yanzu gwamnoni har sun gaji sun bar mitin ɗin. Tunda ko sun yi su ta inda commander in chief. Duk yadda kake so ɗaukar mataki sai ka samu approval na commander in chief. Shi yasa kaga duk chief of army staff ɗin da an ka kawo sai ya zo da karsashi, kwana 3 sai ya ga ya koma kamar langabu. Duk chief of army staff ɗin da ya hau zai zo da karkashi, zai ɗauka, da ya yi kore, ya yi kore kai commander in chief, C-in-C, shike sai ce a ban yadda ba, ban yadda ba. Gobe ya koma kai mai, har ya gaji ya bari, shikenan sai ya koma ya zama nai. Shikenan. Sai zo su yi ta shan shayi cikin bariki suna ta ƙiba. Suna ƙiba, shikenan. Amma ga 'yan hillani nan ne sun gagari mutane. To kaga wannan cin amana da mi za ka kwatanta ta? Kuma an kai magana a ce an zagi manya. Ina manyan suke? Manyan bacci ya amana. To mu koma ga karatu, mu tai ga karatu. Waɗannan abu zai a very, wato na yi na yi wanda nika in ban maganganun nan ban iyawa. Wallahi ciwo an gare su malam, wallahi ko ina kwana na tuno da waɗanga abubuwa malam, zuciyata ka tafasa. Mallam, ka diba yadda ake kashin bil'adama. Wata mace an ka ba da labari da ita da mijinta da 'ya'yan cikin mota, an ka tare su da mota, an kwashe su an kai cikin daji. An ka tambayi miji ya ce wannan mata ta ce, wa'annan 'ya'yana ne. Wannan fa an ka ce shine babban ɗana. Sai an ka ce ma matar, gaban mijin gaban sauran 'ya'yan. An ka ce mata to mun baki zaɓi biyu. Kuma masu bata wannan zaɓi fa musulmi ne, ita matar musulma ce. Su musulmi ne 'yan uwanta. Wannan ɗan naki, babban ɗanki, ko ya kwana da ke, ko kuma mu dace hannuwan mijinki duka, mu dace hannuwansa biyu. Ta fashe da kuka, an ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Ta yi gama su da Allah sun ce ko alama, haka dole ta ɗauki ɗan ya kwana da ita. Ya fi sauƙi da a dace hannuwan mijinta. To ba shi adda ciwo ba, nan gaban sauran ɗiyan, gaban mijin ɗan ya kwana da ita. Ba shi adda ciwo ba, kuma da ya kwana ba a sako su ba sai da an ka kai kuɗi kuma. To yanzu an kai kuɗi an sako su, ɗanta na cikinta ya kwana da ita, kuma gaban sauran 'ya'yanta, gaban mijinta. Don Allah ku te ku tambaye, ku yara kuke, sadda an kai yaƙin Biafra ba ku da, ku te ku tambaye iyayenku, don Allah sadda an kai yaƙin Biafra an wa mutane irin wannan cin zarafin? Amma masu iddi'a'in musulunci na annan suna musulmi ƴan uwansu wannan, wai kuma duk musulmi ne, saboda iya shege wai ga maulidi, wai maulidi ka, amma Allah ka ɗebe ma waɗannan mutane albarka. Wai su ƴan ɗariƙa ne, maulidin annabi suke yi. Waɗannan mi ruwan annabi da su? Yanzu waɗannan da annan kun kashe, waɗannan annan kuna kulla gallaza ma, kuna ci musu zarafi, ana cin mutuncin duk al'ummar manzo Allah ne. Da wace fuska za ku kallon manzo Allah gobe kiyama, balle ku yi maulidin sa? Mi ruwan manzo Allah da ku? Munafukan Allah, maciya amana, kuma ba a magana kashe mutane suka yi. Ku zo ga ni ku kashe ni. Wasu waɗannan marasa kunya, marasa imani, suka cewa musulmi ne. Ina musulunci yake gare ku?
Ko Inyamurai kuke wa wannan, Kiristoci, wallahi za mu yi magana, za mu nuna ba ku yi daidai ba, balle Musulmi 'yan uwanku annan kuna wa. In an ka yi magana saboda ƙarya, abin da ya sa mun ka ɗauki bindiga saboda ana cin zarafin 'yan uwanmu Fulani. Sun faɗi gaskiya? Wallahi ƙarya suke yi. Ba akan suna cin zarafin 'yan, wato kenan Fulani ne annan suna wa yaƙi ko? To yaya an kai kuma har Fulanin ba su tsira ba daga gare ku? Har Fulanin sun tsira? Sun taɓa zuwa operation an ka ce wannan gidan Bafulatani ne a ƙetare? A'a, Bafulatani nawa kun ka kashe? Bafulatani nawa kun ka ci ma zarafi? To ya za ku ce mana Fulani kuka kariya? Ƙarya kuke, ku dai ɓarayi ne kawai. Laifin Bello Yabo ya ce ɓarayi, to ba ɓarayi ba ne menene? In ba a ce musu ɓarayi ba, a ce musu me? A ce limamman garinsu ne? Su ke ba da sallar Juma'a garinsu? Sannan ga su suke faɗi da bakinsu su ɓarayi ne. Ya ce ko ba mu iya zuwa Shinkafi, ko ba mu iya kai ma Shinkafi hari, muna iya shiga cikin mu sati mutum. To wa ke sata? A'a. Ka ce kai ba ɓarawo ba ne, kai ba ɓarawo ba ne, to menene kai? Kunyar duniya ce, ko daga kunyata wa abin da ya sosa mun zuciya kenan. Na faɗi ni ce Najeriya, ka tara duk ƙabilun Najeriya, ba ƙabila mai mutunci, ba ƙabilar da an ka wa shaida da kunya, eh? Ba ƙabila wadda an ka wa shaida da nagarta kamar Fulani. Ina fa ku hita batun su mana, kar ku lalata mana karatu. Ba ƙabila mai mutunci, mai nagarta, ƴaƴan mutanen kirki kamar Fulani. Haka yake ko ba haka yake ba? In kana jin kunya, da wa za a misalta ka? A ce halan kai Bafulatani ne. Su an ka sani da kunya. Ni ce to yau Fulani da an da wannan nagarta wai su da sun ka dawo ɓarayi. Don Allah an ci baya ko an ci gaba? An ci baya. Ni ce don haka kun ji kunya. Kun lalata mana ƙabila. Yau Fulani, yau wa su wa an ka sani da kidnapping? Inyamurai. Amma yau fa, Fulani, Fulani. Sun lalata ƙabilan. Ku ce wai Fulani kuke wa faɗa. Faɗan mi kuka yi, kun lalata ƙabila. Yau duk inda an haga Fulatani an ga ɗan ta'adda. Na yi ƙarya? To don Allah waɗannan lalata ƙabilar sun kai ta Fulani ko sun yi mata faɗa? Kun lalata ƙabilar. Yau in ba dole ba, wa ka so a kira shi Bafulatani? Sai lalura. Don haka yanzu to ku diba, saboda lalaci sun kashe mutane, sun kwashi mata, sun tai sun yi zina da mata, an biya, bayan an ci matarka kuma sai ka biya, ka biya miliyoyi ka amso ta. Talakawa kuma, ni sani na, na shekara ta 5 gidan yari. Su wa an mafi yawan mutanen da a gidan yari? Barayi. To ni abin da na sani ga barayi, barin inda suke suka yi su tai wani wuri can inda ba a son su yi sata su dawo. In rana ta ɓaci an haka masu su yi sarƙa har su ƙare nan gida ba a jiya ba. Amma su waɗannan ɗebabben albarka nan gida annan suna harassing ɗin maƙwabtansu. Nan gida annan suna harassing ɗin maƙwabtansu. To yanzu sun gama duk abin da suka yi, sun gaji da kansu. Gwamnati dai bata ɗaukar musu mataki na murƙushewa ba. Gwamnati bata ɗauki mataki. To yanzu da kansu sun rubuta takarda suna son a yi sulhu. Yau takardar nan ta fi wata 2. Har yau baka ji response ɗin, har yau baka ji gwamnati ta ce uffan ba. Don me? Saboda abin bai dame su ba. Bai dame su ba tunda ba 'ya'yansu da matansu ake kamawa ana gallaza ma ba. Eh? Yanzu don Allah duk dai ɗan ta'adda ya ba da kai ya ce ya rubuta takarda yana neman sulhu, me ya kamata? Ai a zanna da shi. In ba a zauna da shi kuma a nuna mai ƙarfin mulki. To ba a nuna mishi ƙarfin mulki kuma ba a sulhu da shi. Wato kenan ya ci gaba. To waɗannan in ba mu yi musu Allah ya isa mu ci Allah shi musu albarka. Wallahi in ka ga na yi musu addu'a alheri sai da cikin kuskure. Ni ba wani alheri tsakanina da su. Sun ci amanar mu ko ba su ci amanar mu ba? Dr. Ahmad Gumi, meye matsayinsa Najeriya? Malami ne kawai, bai da mukami ko guda Najeriya. To abin da yake damunsa, ya gitta rayuwar cikin haɗari da shi da mutanensa. Sun haka kama shiga cikin daji suna yi musu wa'azi. An ga amfanin abin ko ba a gani ba? An ga amfanin abin. Shikenan wata rana a Dr. Ahmad ya ta yi wata tunga ta su 'yan fashin daji. An ka ce sama da mutum 1000 sun kai alkawarin sun aje makami. Don Allah an ci gaba ko ba a ci gaba ba? Gashi nan rubuce ga social media. Wani ina ganin kamar an yi abin ƙwarai, sai ni ɗauki waya, ni ne sarkin karambani. Sai ni buga ma wani na kusa ga shugaban ƙasa. Ina ganin wani na isa in yi magana. Sai ni buga ma wani na kusa ga shugaban ƙasa. Kaga abin da Dr. Ahmed Gumi ke yi?
Ya ce me yayi? Nace gashi nan ai yana shiga cikin daji yana yi ma 'yan ta'adda wa'azi, suna aje makamai. Ya ce eh, ya gani. Nace yanzu gashi nan wasu sama da mutum 1000 sun yi alƙawarin sun aje makamai. Ya ce lalle ya gani. Nace to kaga wanga abu abin yabawa ne. Gwamnati ya kamata yi haka, to ba ta yi ba, ga Dr. Ahmed nan ya ɗauke mata. Don haka ina son ka tafi ka iskan ma shugaban ƙasa, ka faɗa mishi don Allah wannan abu da Dr. Ahmed ke yi abin yabawa ne. A yi ƙoƙari shugaban ƙasa ya kira Dr. Ahmed, a aji duk wata manufa ta siyasa. Ga harkar tsaro ba a sa siyasa. Rashin tsaro ga ƙasa rashin lafiya ce. Marashi lafiya in ya zo neman magani sai ga wanda yake so. Duk inda za ka samu magani kai dai ka sha ka warke. Nice to rashin tsaro rashin lafiya ne ga ƙasa. Ka zo ka ba shugaban ƙasa shawara, don Allah ya kira Dr. Ahmad Gumi. Na farko a yi ma Dr. Ahmad Gumi godiya. Wannan aikin da yake gwamnati ya kamata yi shi. Ya rage ma gwamnati aiki, a yi mai godiya, sannan a ƙarfafa shi. Duk irin tallafin da ya kamata gwamnati ta ba shi. Sannan a ce mai ya je, tun da suna sauraren sa, ya saura ya tambayo su menene koke-kokensu. Duk abin da gwamnati ke iya yi, a yi musu don a zauna lafiya. Ashe wai ni ban san na daka musu mashi ga kan zuciya ba. Cikin satin nan mi ni gani? Kawai sai na ga an yi warning ɗin Dr. Ahmad Gumi, in ya sake zuwa daji za a kama shi. To waɗannan in ban buɗa musu wuta ba, mu yi musu sannu sannu, don me za mu yi musu sannu sannu? Don muna tsoron su ko don muna gudun kan wani abu ya faru? Me muna gudun ya faru ƙasar ga? Sun zama maciya amana ko ba zama maciya amana ba? Ku ba ku iya yi, ga mai yi kuma kun hana mai yi, wai kai ya koma zuwa. Har da rubuce rubuce ga ai Dr. Ahmed tare da su yake, tare da su ana suna yan mai kuɗi da sauransu. Akwai jaridan ma da ta rubuto yanzu cikin mashahuran masu kuɗin Najeriya Dr. Ahmad Gumi na ciki. Wai Ahmad Gumi da ka yawo da jallabiya kamar babanai, wai shi a cikin mashahuran masu kuɗin Najeriya. Kaga hasada ta shiga, tunda yayi abin da ya gagari gwamnati. Shikenan kuma kaga gwamnatin, to me amfani wa gwamnati? Gare mu bata da wani amfani. Mun yi zaɓen tumun dare, don haka ba mu barin cewa Allah shi isan muna gare ku. To Allah shirye da mu. To mutum shi ne aka cewa, to ai kana kusa ga gwamnati ka ba shi, to ga shawarar da bata in ba ku sani ba, ga shawarar da bata. In ba yau na taɓa faɗin haka? Ai ban taɓa faɗi ba. Allah shi a shaida haka mun, kuma su ma shaida ne. Wani na kusa wanda bai da sanke ga shugaban ƙasa ni kira, ba sai na ambaci suna ne ba. Ya san mun yi magana da shi, ni kira shi, ni ce ka ka iskan ma shugaban ƙasa. A kira Dr. Ahmad Gumi, a yi mai godiya, sannan a ƙarfafa shi ga abin da yake yi. To ƙarfafa da aka yi mai, sai an ka cikin satin nan an ka bashi wani, in ya sake zuwa daji inda 'yan ta'adda za a kama shi. Ya samu wuri ya zauna. To ya zauna, yanzu kun hana mai yi, to ku ko kun ƙi zuwa ku yi. To ana nan ana kama mutane, ana kashe su, ana zina da matan mutane, ana yi musu fyaɗe, ana amsa kuɗi gare su. Haƙƙi na gawa? Yana bisa gare ku. Don haka har abada ba, ko kun mutu ba mu bare muku Allah shi isan muna. Ko hilin alƙiyama mun ka sai mun ce Allah shi isan, ka gane sun ci amanan mu, Allah ka isan muna gare su. To Allah ya shirye da mu. To ina mun ka aje? Yace abubuwa guda huɗu suna daga taɓewa ko? Jumudul aini, sandarewa idanu. Idanunka su sandare ya zan ba su kuka saboda tsoron Allah. Wa qaswatul qalbi, shi ya ja wannan jeren giyar. Da bushewar zuciya, nice kamar irin yadda zukatan shugabanni na bushe. Wa dulul amali, da dogon guri. Dogon guri, sadda duk an ka samu mutum dogon guri, to shikenan ya samu matsala. Dogon guri alama ce ta taɓewa. Irin wanga da an ka samu 'yan siyasa. Yau ba wanda ke kawo mutuwa cikin 'yan siyasa. Baɗiwar haka 'yan Allah ya kai mana da za a zaɓe ko? To yanzu suna nan sun, kowa dai kan ji a 2023, ya Allah. Allah ha kaddare da yawan 'yan siyasan nan ma kasu kai 2023. Allah, irin rikito wannan da jirgin sama kai, yawace yawacin da suka yi, Allah ka rikito jirgin sama da su. Yawace yawacin da suka yi, Allah ka rikito jirgin sama da su. Allah ka yi musu wada kawa Yakowa. Allah ka yi musu wada kawa ɗan baba Suntai. Allah ka sa da yawan su kasu ga 2023. Waɗanda ma sun ha gani, Allah duk wanda ya takara cikin su, Allah ya kada shi. Kada Allah ya biya musu bukatunsu na duniya da lahira. Dogon guri shine abu na uku mai jawo taɓewa ga ɗan adam ko? Dogon guri. Sai na huɗu, wal hirsu ala duniya, da kwaɗayin duniya.
Ka sa kwaɗayin duniya cikin zuciyarka, har ta zama ma kowa ya san kai kwaɗayayye kake. To waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna daga taɓewa ta ɗan adam. Rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya ruwaito shi, wa gairuhu, da waninsa. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Kuma ga lokaci ya ƙure mana ko? To Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ga. Wato abubuwan ci ku sai kun yi hankuri da ni. Hakan ga ɗaya muke yi mu ɗan samu ɗan abin ga. Abin yana da ciyo. Ni wallahi duk ka tara mallaman Najeriya su ɗauki ƙur'anai su yi min rantsuwa da Allah cewa ‘yan ta'addan nan sun rinjaye gwamnati, wallahi ina cewa ƙarya suke yi. Ban taɓa, wallahi ban taɓa tunanin ‘yan ta'addan sun rinjaye gwamnati ba. Kuma duk duniya su taru su ce min ‘yan ta'addan sun rinjaye, na san ƙarya suke yi. Tunda ba su rinjaye gwamnati, to mi gwamnati ka jira? In ba tare suke ba, mi gwamnati ke jira? Kaga ya nun tare suke. Shi yasa kaga yau duk illar da aga Turji yau ya Bello Yabo. Magana ya guda ta Bello Turji ya ce Bello Yabo ya yi mai ƙarya. Shi kenan cikin tambayoyi 50 da wani abu, wa ita ɗaya za a turawa. Sai shekaran jiya da ne wa ita Aminu ya falatsa, da ka san Bello shi ko ba asiri da shi ko? Ganga ce baki asiri. To yanzu suna nan munafukan Allah suna sako hirar da an kai. To me an hada sakowa? It's a delayed information. Don me ba ku sako ba tun farko? Wai sun aza in yi shiru. To don kun rama Bello Yabo, ga wanda ka ƙarya, ga wanda ka wa mutanen Najeriya ƙarya. Ba ku yata sai Bello don nawa Bello Turji ƙarya, mi a illa don an wa Turji ƙarya? Da ƙarya da kisan kai wahimu ne. A'a. To Allah ya shiryar da mu. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka gyara mana ƙasanmu. Allah ka gyara mana ƙasanmu. Ka gyara mana halayenmu. Allah ka jaye mana wa'annan shugabannin, ka ba mu na ƙwarai. Addu'a ko guda ta gari ba mu yi musu. Mu addu'a mu da su ɗaya, Allah ka gwada mana baya gare su, ka ba mu na ƙwarai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.